To fa, har yanzu kusan abin da kowa ke jira na shirin faruwa, domin ko ƙasar Israel ta kai ƙasar Iran hari a cikin daren jiya. Da idan ba ku manta ba, shugaban ƙasar Iran ya ce fa idan har ƙasar Israel ta kuskura ta kai hari zuwa ga abokan hulɗarsu ba masu ba, to hakan zai jawo su ba su severe, extensive and painful response, ma'ana su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki. Watan ma da yake yawo shine fa harin da ƙasar Israel ta kai wa Iran fa ba ko ina ta kai ba, ta kai ne inda ake ajiye makaman nukiliya na ƙasar Iran. Gwamnati gani Iran nuclear facility a daren jiya. To bara ku ji ta inda abin zai baku mamaki. Officials da ƙasar America sun ce sun tabbatar da cewa ƙasar Israel fa ta harba wa ƙasar Iran missiles a cikin daren Juma'a. Amma fa ƙasar Iran sun ce fa ba wani abu ba ne ba fa, babu wani mataki da za su ɗauka. Kamar su gani shugabanni da ƙasar Iran suka ce eh, tabbas abin da suka harbo ya shafe su, amma kuma babu wanda ya mutu kuma bai barna komai ba. Da haka suka ce babu wani retaliation, ba za su ɗauki wani mataki ba. Masana ilimin yaƙi da masu analysis ba sun ce cewar da suke ba su ɗauki mataki fa ya ma fi jefa ta da hankali da fargaba a zuciyar Israel. Domin har yanzu tunanin 'yan Israel sun riga da sun je sun yi ramuko, hankalin su je kwanta, ba su san kuma wani mataki ƙasar Iran za su ɗauka ba. Domin za su iya bari sai sun shantake sannan su je su ɗauki matakin da suka shirin ɗauka. Idan kuwa an ce musu za a kai hari, za su iya zuwa su fara tunanin yadda su kare kansu. Kuma bugu da ƙari, ɗazu ɗazun nan foreign minister na Iran yake cewa fa idan har Israel ta kai wa Iran hari, da gaggawa za su ɗauki mataki cikin ƙarfi. Amma kuma yanzu sun tabbatar da cewa hari ya je amma ba ya kashe ba, haka ba su ɗauki mataki ba. Babban abin tambaya a nan shi, shin kuna ganin da cewa ƙasar Iran da gaske ta haƙura, ko kuma wani mataki take shirin ɗauka, ko kuma wani irin mataki take shirin ɗauka? Ma a comment section, ana samu dace.